علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke nan birnin Sokoto. Yau maraicin Laraba, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 15 kenan ko 14, 15 ga watan Jun na shekara ta 2016. Kafin mu ci gaba da karatu, za mu duba kalilan tambayoyi da suke hannunmu nan kusa. Wannan tambayar sa neman addu'a ne, kuma ba masu ana kawo waɗannan takardu na neman addu'a domin ba wanda bai buƙata addu'a. Jama'a, ko akwai shi wanda ya san bai buƙata addu'a ya ɗaga hannu mu gani. Kowa na buƙata da su. Muna ganin kamar raina hankali ne ka zo masallaci kana ce ma addu'a. Kowa na buƙata addu'a tsakani da Allah. To bale shi wannan ma wata bid'a yake so auka mu cikin ta. Wai mahaifinsa ya cika shekara 9 da rasuwa, don haka ya masa addu'a. Obituary na Kiristoci yake so mu yi. Da ranar da ya rasu, da ran da ya kwana 3, da ran da ya 40 da ya cika shekara, da kullum so ake kai masa addu'a. Amma magana ya cika shekara kaza kai masa wata addu'a ta musamman, wannan bid'a ce, ba mu cikin ta. Da haka masu rubutuwa ce ai musu addu'a su bar rubutuwa don ba mu karantawa. Dukkan mu muna buƙatar addu'a. Kuma idan mun yi addu'a ba mu taɓa cire wani musulmi ko mun taɓa yi. In mun yi addu'a muka ce Allah ya gafarta mana, gafarta musulmi, ko ba haka ba? Ya gafarta magabatan mu, muka roƙi aminci da zaman lafiya da gamawa lafiya da biyan buƙatu na alheri, duk ya isa. Don haka ni abin da nake gani ana kai wasu wurare, wani wata bayar Allah ba ta lafiya ta nasu da Allah ba ta da ni bana wannan. Don ni a guri na wata bid'a ce. Kowa da ka sani duniya yana buƙatar addu'a. So in kana buƙatar addu'a ta wani musamman, keɓance shi kai mai, amma kawo wurin karatu in mu buɗe dan ƙofa to babu radda ba a buƙatar addu'a. Marasa lafiya mu gaba ɗaya Allah ya ba su lafiya. Masu buƙatoci a cikin mu duka Allah ka biya musu buƙatocin su na alkhairi, ya isa. Wannan yana tambayar hukuncin wanda ya ji an yi kiran magariba sai ya sha ruwa, amma lokacin da aka sa ga timetable bai yi ba. Wai misali 7:05 yake rubuce, amma sai ya ji an yi kiran sallah 7:02 kuma ya sha ruwa. Daman timetable ana yin ta ne don a kusanto ma da lokaci. Kuma so da yawa timetable da muke karɓa a nan ba mu tabbata wa suka yi ta ba, bale mu dogara gare su. Haka idan ladanin da ya ɗaga kiran sallah ka tabbatar da wanda ya ga faɗuwar rana ne, shikenan ya ishe ka. In ma ba ka kusa da ladan ko ba ka kusa da inda ake kiran sallah, kamar matafiyi yana cikin daji, ka lura da ranar ta riga ta ɓace, ɓacewarta shine faɗuwar rana. Kuma ni na lura wato nan garin Sokoto muna yawan jinkirin shan ruwa. Ba ka gane wannan sai ka yi tafiya. Tun kana wajen tureta za ka ga rana ta faɗi. Kana da ɗan kankanar ka sha, ka ɗan ci dabino, ka sha ruwa. Wajen minti 20 da wani abu za ka shigo gari ka ga yanzu ake kiran sallah. Sau da haka makasudi shine faɗuwar rana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal, inzil fajdah lana, sauka ka dama mana kunu ko ka dama mana gumba mu sha. Sai ce ya Rasulullah, ash-shams.
Rana bata faɗi ba, kuma ba rana ce bata faɗi ba, hasken dai bai ɓace ba. Sai ga tunda da sauran haske ga gari, rana bata faɗi ba. Manzo Allah ce kai dai sauka ka dama muna. To sai nake ce masa idza aqbala al-laylu min hauna wa adbara an-naharu min hauna faqad aftara as-sa'im. In dai dare ya gabato ta nan, rana ta fuskanto abin nan, dare ya gabato ta nan, rana ta ba da baya ta nan, shikenan mai azumi ya sha ruwa. Cewa faqad aftara as-sa'im ya nuna ko ka ci ko baka ci ba, azumin ka ya ƙare. Alƙalamin ladan azumi da ake rubuta maka an dakatar da shi. Saboda ka in ma ka ci gaba da jin yunwa a lokacin, ba mai amfani ce kake ji ba. So timetable ba ita ce abin biya ba, tabbatuwar faduwar rana. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, da fatar ka sha ruwa lafiya. Yaushe? Tambaya: mai hukuncin wanda yake kurkura baki ruwa suka wuce masa, to ya azuminsa zai kasance? Bayan haka, ko ya halatta a yi asawaki da ɗanyen icce? Buroshi ya halatta ga mai azumi? Wai tambaya uku yake lokaci guda. Idan ka je kurkura baki ba da gangan ba ruwa ya wuce maka, daidai kake da wanda ya yi kuskure ya manta yana azumi ya ɗauki kofin ruwa ya sha. Kun ga ba da gangan ba ne. Allah ta'ala na ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka riƙe mu da laifi idan muka manta ko muka yi kuskure. Kaga na ɗazu ya manta, na yanzu kuma ya yi kuskure, ruwa ya wuce masa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. In ka je shaƙa ruwa ka ja da ƙarfi in ba azumi kake ba. Don haka ana so mai azumi ya rinka hattara da wurin kurkurar baki da wurin shaƙa ruwa, ba a son yana wuce gona da iri har ruwa ya wuce masa. Amma idan ya wuce da kuskure to ba damuwa. Asuwaki ana iya yi da ɗanyen icce, ana iya yi da busasshe. Haka shi ma buroshi da makilin ana iya yi da rana, ana iya yi kowane lokaci. Babu wani dalili da zai nuna cewa ba a iya yi. Amma dai wasu malamai na ganin makaruhi ne idan ka san yana gangara ma ga makoshi ka yi. Kaga kenan ɗanyen icce shi ma da zai iya gangara maka, kenan gara ka yi da busasshe maimakon ka yi da ɗanye. Amma dai wannan istihsan ne, ba wani lamari ne mai nassi a kai ba. Don haka dai hukunci yana nan a matsayin halatta. Wannan ce mai hukuncin wanda ya wasa da al'aura har ya fitar da maziyi alhali yana azumi? Ya zubar da ladan azuminsa, domin an Allah ta'ala na ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Mai azumi yana barin abincinsa da abin shansa da sha'awarsa saboda ni. Kaga shi bai bar sha'awar ba, abinci da abin sha kawai ya bari. Saboda haka ya zubar da ladan azuminsa. Amma azumi bai karyewa idan maziyi ne kawai ya fita, sai idan ya kai ga fitar maniyi, saboda fitar maziyi karamar sha'awa ce. Wannan ga alamu ban fahimci tambayarsa ba. Yana wai ni na ina da ɗan uwa da ya kisan kai da gangan, ya sara mata makami da gangan, ana zarginta da maita ko ma ba wanda. A taƙaice dai ban fahimci tambayar ba, sai ya sake rubutuwa. Wanda ya ce ina tara kuɗi a wurin Staff Multipurpose Cooperative, sun kai nisabi, amma kuma cooperative ɗin na bi na bashin kuɗi. Yaya zan fidda zakka? Zan cire bashin kana in fidda zakkar idan abin da ya rage ya kai nisabi, ko ba zan cire bashin ba? Wasu ba san wannan tsari na multipurpose cooperative ba. Kamar ga ma'aikata, sai in kawo 5,000 kowane wata, malaika 5,000, wannan ma'aika 5,000. In muka tattara ƙarshen wata sai muga muna da miliyan 1, saboda muna da yawa. Wani wata mun kai miliyan 2, wani wata mun kai miliyan 3. Sai a ce to a juya kuɗin nan a yi sana'a da su, in ya so a raba riba. Sai wani ya ce to ni abin da ake saidawar ni ina so a bani, amma matsayin bashi, a riƙa cirewa cikin albashi ne. Sai mu ce to idan mun sau shi 50,000, za mu saida maka shi 60,000, muna da ribar 10,000. Kai kuma za mu cire maka a wata 5, ko wani wata 10,000, a wata 6 kai, ko wani wata 10,000. Wannan 10,000 da za ta hau riba ta wani 10,000, ita ma ta samu, ta wani ta samu. Sai mu tattara su ƙarshen shekara, sai mu ce kamfani ya samu dividend na misali miliyan 1.
Sai a ce to duk wanda yake da 5,000 a ƙara masa 1,000 a jarinsa, sannan a bashi 800 ya riƙe ga hannu. Kun fahimci wannan tsari? Saboda haka galibi memba yana bin kuɗi kuma ana bin sa kuɗi. Kana da miliyan 1, ka ci bashin miliyan 2, ana nan ana cira, ana nan ana cira. Ƙarshen wata 20 da wata 20 ana cira 10,000 10,000, ka gama biyan bashi. Kai kuma miliyan ɗinka tana nan aji. To amma can farko farko kana bin miliyan 1 wadda ake juyawa, kai ko ana bin ka miliyan 2. Lokacin zakka yayi, kana fidda zakka, ai kai yanzu ma bashi ake bin ka. Don yau da zaka ce ka janye, to kai ake bi bashi, kana iya fita daga kamfani duk sadda ka so. Amma kai ko sai ka kawo miliyan 2 nan da ake bin ka, sai a karɓi wannan miliyan 1 da ke akwai cikin jarinka, sai ka ciko sauran miliyan 1. Kaga har yanzu bashi ake bin ka. To wanda bashin sa ya rinjayi dukiyarsa baya fidda zakka. Saboda haka a tsarin multipurpose, idan shekara ta zagayo, zaka bincika nawa nike da shi, nawa ake bina. Idan ka kusa biyan bashi, kila sauranka 150,000, alhalin kana da 800,000, kuma 650,000 suna zakka, to ana bin bashin zakka. Amma idan kana bin 800,000, ana bin ka 600,000, sauranka 200,000, saboda haka baka fidda zakka a wannan shekara. To wannan su ne tambayoyin da na samu fitowa da su. Na yi mamaki, akwai tambayoyi da ya kamata a ce mun ansa su, amma kuma ban gane su ba. Don haka sai mu kwana nan, mu fara karatunmu. In Allah ya so gobe sai mu ɗaura. Za mu tashi daga kan aya ta 78 a cikin Suratul Isra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ƙasa, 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 ƙasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka sa shi ga abin nan naka kawai.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Allah ya ce aqimi salata, ka tsaye da sallah ya kai annabi, kuma ka umarci jama'ar ka su tsayar da ita. Liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr. Sallan nan ta kasance daga lokacin gushewar rana zuwa duhun dare da kuma lokacin alfijir. Malamai suka ce duk lokutan sallah guda biyar suna cikin wannan aya. Liduluki shams, sallar azhar ta shiga, sallar lasar ta shiga. Ila ghasaqil layl, sallar magriba ta shiga, sallar isha'i ta shiga. Sai ka ce wa qur'an al-fajr, da sallar alfijir wadda ake yawan karatu a cikinta. Kaga kenan ashe sunna ne a tsawaita karatu sallar asuba. Zaka limamin unguwarku da ke karanta wallaili idza ya gasha ga sallar asuba da inna a'tainaka al-kautsar ya saba ma sunna. Ka kauce mishi, ka je wurin wani limami mai karatu mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga asuba yakan yi karatu cikin tsula tsula yayi, yakan yi karatu cikin dogayen surori. Sai da na Umar sau da yawa a sallar asuba suratu Yusuf yake karanta. Kun ga raka'a ce, sura ce mai tsawo, raka'a wajen 111 ko Allah Faruku? Aya 111 ne? Da ita da Isra'i duk ayoyinsu ɗaya kenan. 111. Kuma duk ya karance ta a raka'a guda. Wani lokaci kuma yakan ɗebo a Araf, wadda ita ma tana da tsawo, ta ma fi suratu Yusuf tsawo. Don haka jan karatu ga sallar asuba sunna ne. Kuma Ƙur'ani ya faɗi cewa ita ma abuciyar ƙira'a ce, wa ƙur'an alfajiri, da sallar asuba ma abuciyar karatu.
Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ya ce haƙiƙa sallar alfijir wadda ake karatu a cikinta a bar halarta ce, ma'ana mala'iku suna zuwa wurin wannan sallah da muke. Wannan lokacin suke canjin aiki. Sannan muke sallar asuba, sannan mala'iku ke zuwa su tarar da waɗanda suka yi dutin dare, ga su za su yi dutin safe, sai duk mu yi sallah tare da su. In mun kare sai su koma, masu wanda suka yi dutin dare sai su koma. Sai Allah ce mashhudan, halartar ta ake yi. Wannan ya nuna falalar sallar jama'a, domin zuwan mala'iku masallaci bai da muhimmanci kamar zuwan mumu. Wani zai ce a sha saboda me? Saboda yin sallah ga mala'iku wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Muku ba. To ashe su nafila ce suke zuwa su yi, da su da ke nafila da mu da ke farilla, wa ya fi cancanta? Wannan yana nuna mana matsayi da muhimmancin sallar jam'i, zuwa masallaci kai sallah tare da mutane. To wannan ya nuna kuma muhimmancin lokaci ga sallah, kamar yadda ɗaya ayar Allah ta'ala ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa aqimus salata, ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ku tsayar da sallah. Sallah wato aba ce wadda aka sanya ma lokaci, aka wajabta shi akan mummunai. Don haka Allah da kansa ya ce ga sanda za a yi azahar, ga sanda za a yi la'asar, ga sanda za a yi magriba, ga sanda za a yi isha'i, ga sanda za a yi asuba. Kuma ya aiko Jibril alaihi salatu wassalam a kwana biyu ya koya ma manzon Allah waɗannan lokuta. Wannan shine kusan hadisi na farko a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, babu wuqutis sala ko? Jibril ya sauko ya yi sallah a farkon lokacin azahar, manzo Allah ya bi shi. Ya yi a farkon lokacin la'asar, manzo Allah ya bi shi. Ya yi a lokacin magariba, manzo Allah ya bi shi. Ya yi isha, ya yi asuba. Gobe sai ya zo ƙarshen lokacin azahar, ya zo ƙarshen lokacin la'asar, ya zo lokacin magariba yadda yake, ya zo ƙarshen lokacin isha'i, sannan ya zo lokacin asuba. To sai ce ma baina hadaini waqtun, tsakanin sallar mu ta jiya da ta yau nan lokaci yake. Shi yasa Malikawa suna da istilahi mai kyau na lokutan sallah, suna ce lokaci muhtari da lokaci daruri. Azahar daga lokacin da rana take tsakiya ta gwabta shine duluku shamsi din. To daga nan muhtari ya fara har zuwa lokacin da inuwarka za ta yi tsawonka. Nan ne la'asar za ta fara, nan ne muhtarin azahar zai tsaya. Sai a shiga lalurin azahar, ma'ana mutumin da yana da lalura babu laifi ya jinkirta azahar har lokacin la'asar ya shiga. Lokacin magariba guda ɗaya ne, shine faduwar rana, bai da tsayi. Lokacin isha'i shine lokacin da gajimare ya ɓace, wannan jajaja na faduwar rana, bayan rana ta faɗi akwai reflection ɗinta tsakaninta da giragizai, sai zan giragizai suna ɗauko haskenta jawur. To idan ta gama faɗuwa duka, ya zan giragizai ma ba su iya jawo haskenta. Wannan bai wuce minti 20 zuwa 30 ba, ko yana wuce kakaran kullum, iyakacinsa minti 30. To daga nan lokacin isha'i ya kama. To amma dai jinkirta isha'i zuwa wani lokaci ba ya da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kwaɗayin haka, musamman irin yanayin azumi na yanzu. Shi yasa sallar Saudiya tana burge ni. A nan da ka ɗan kurɓa ruwa ka je masallaci, aka yi sallah, kai azkar, kai nafila, ka dawo gida, ka ɗan zuba ɗan shinkafa da wake da yaji, kana ɗan ci da ‘yan alale, kana gama wai ka ɗan miƙa sai ka je lada ya ci hayya ala sala. Kuma isha'in nan tare da tarawih take mai tsawo. Shi yasa su Saudiya dimun tsakanin magrib da isha awa 1.5 ne, amma idan azumi ya zo sai a ƙara minti 30. Da an busa usur, da an buga bindiga cewa an ga wata, za a canza agogon magariba, zai zama awa 2 tsakanin magrib da isha. Kaga za ka yi sallan magariba, ka yi nafila, ka yi azkar, ka ɗan karanta ƙur'ani, ka dawo gida ka ci abinci. Wallahi za ka iya kwantawa ka yi bacci na minti 30 ko 40 ka huta, sannan ka tashi ka watsa ruwa, ka hau taksi ka koma masallacin harami ka yi sallah, ko kuma masallacin unguwarku, don duk lokaci ɗaya suke sallah. So ni ina sha'awar hakan, amma nan ƙasar ba a sha'awar haka. 7:05 muke shan ruwa.
7:10 fifif an tada sallah. Don haka wanda ya sha ruwa gida komin kusan masallaci da gidansa, ƙarshen ta sai ya rasa kabbar haram. Su kuma kaga Saudiya minti 7 suke sawa tsakanin magrib, tsakanin kira sallar magriba da iqama. Da zarar azumi ya sai su kai shi minti 10. Wani lokaci idan akwai cinkoso sai minti 10 sannan liman ya baro ofis ɗinsa. Kowane limami yana da ofis a cikin harami. Kafin ya iso saboda cinkoso minti 5, kaga minti 15 tsakanin kiran sallah da tada sallah. Ruwan da ka sha ma ya fada, ka samu kayi azkar, kayi nafila. To sannan aka yi sallah kuma sai bayan awa 1 da wajen minti 40 sannan a koma kiran sallah. To amma mu minti 40 ɗin ma gaba ɗaya da waya ka same su da dawowarka daga masallaci ba ka samun su. To wannan jinkirin yana da kyau. Muna magana lokacin isha. Lokacin isha muhtari yana karewa zuwa sulusul lailil awwal ga wata mazhaba. A mazhaban Ibn Taymiyyah zuwa nisful layl, kuma tana da ƙarfi ta fuskan hujja da hadisai. Idan dare ya raba, rana tana faɗuwa ƙarfe 7, alfijir na ketowa ƙarfe 5, kaga awa 10 kenan. To daga 7 sai ka ƙara awa 5, 12n dare lokacin isha'i ya ƙare. Don haka daga tsakiyar dare zuwa alfijir babu lokacin sallah, sai dai wanda kila ya bacci ko ya mantuwa, wanda yake da uzuri. Asuba tana kamawa lokacin da alfijiri na gaskiya ya kama. Alfajr sadiq shine wanda ke intishar, wanda ke yaɗuwa gaba ɗaya. Akwai alfijiri na ƙarya wanda ke dumfaruwa daga gabas, to ba shi ba, wanda yake watsuwa gaba ɗaya. Tsakanin fitar wancan da wannan aka samu wajen minti 40 zuwa minti 50 ko awa ɗaya. A taƙaice lokutan sallah wannan aya ta yi nuni gare su. Sannan ta yi nuni ga cewa ana haɗa azahar da la'asar idan akwai buƙata, ana haɗa magriba da isha'i idan akwai buƙata. Kamar matafi yana haɗa su, kamar marasa lafiya yana haɗa su, kamar wanda yake da wani uzuri, ɗalibi mai jarabawa yana iya haɗa su, babban mutum mai mitin majalisa ana mitin ga masu son ci gaban al'umma, masu son canji, ga 'yan neman ci baya. In ka tashi zuwa sallah za su yi tsaye a yi maza maza a zartar da doka ba kanan, sai ka yi zaman ka sai la'asar, sannan ka fita kai azhar da la'asar tare. Shine Ibn Abbas a hadisin Muslim da Tirmidhi yake cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayna zuhri wal asri wa bayna al maghribi wal isha'i bil Madinati. Kaga babu tafiya kenan a Madina, min duni khawfin, babu yaƙi, wala matar, ba ruwan sama. To saboda me? Qalu ma arada bidhalik, suka ce dan me annabi yayi haka? Yace arada an la yuhrija ummata. Manzo Allah yana so ya ɗauke ma al'ummarsa damuwa. Duk wanda raba azhar da al'asar zai kawo masa damuwa ya je ya hada, duk wanda raba magriba da isha'i zai kawo masa damuwa ya je ya hada, amma kare ya zama dan shi'a, saboda shi ya mai da abin sunna.
Da wajibi.
Ba ma sunna ba, ya mai da shi wajibi. Azhar da al'asar tare suke, magriba da isha'i tare suke, asuba tana ita kadai. Don haka duk inda shi'a take in ka ji kiran sallah to uku za ka ji, na zuhurai ne da na isha'ai ne, sannan ka ji na alfijir in har ka ji kenan. Domin sallar jam'i bata dame su ba, juma'a ma bata dame su ba, sun ce sai mahadi ya bayyana sannan wa'annan salloli ke zama wajibi.
Ko farillan sallolin ai haka da haka suke.
Ko farillan ko?
Sai walatul faqih na Khomeini shi yasa su.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Khomeini ya ɗan yi wani sabon tajdidi, kun ja suna ce masa mujaddidi ko? Ya ɗan farfado da al'amarin. Kafin bayyanar Khomeini mahadi ake jira, sai ce to ai in mahadi bai nan ana iya samun wilayatul faqih, a samu wani malami wanda zai zama wakilinsa, kuma ni ne wakilinsa. To da ya mutu sai aka naɗa waye? Khamenei aka naɗa da ya mutu kawai, Khamenei ko?
Eh, shi na.
Sai aka naɗa wani bayansa, duk dai arna ƴan uwansu can, ni ban san sunayensu ba. Kenan sallolin nan Allah ne da kansa ya sa musu lokaci, amma ya ba da izinin idan akwai lalura ko buƙata a haɗa azahar da la'asar, a haɗa magriba da isha'i. Ba wanda ke cin bore wannan kamar matafi. So da yawa matafi in kace sai ya tsaya ya azahar, sai ya tsaya ya la'asar, akwai wahala gare shi. To amma saboda jahiltar hukuncin shari'a, idan kana a motar kasuwa sai ga ana ta takurawa, ana matsi, mu tsaya nan mu yi sallah, tsaya nan mu yi alhalin ga Tsarin da shari'a ta bayar. Kuma matafiyi shi ma yana da wata sunna, ita ce duba abin da ya fi masa maslaha tsakanin gabatarwa da jinkirtawa. Misali, idan mun buƙaci ƙarin mai lokacin azahar, to mu sha mai kuma mu yi fakin mu yi azahar da la'asar. In mun ɗaga, babu batun tsayawa la'asar. Idan ba mu da wata buƙata, to kada mu tsaya sallar azahar, mu yi ta tafiya sai la'asar ta yi, sannan mu sauka sai mu yi azahar da la'asar. Haka ita ma magariba, lokacin da rana ke faɗuwa kuma a cikin makon da suna buƙatar su kama ruwa, to sai mu tsaya mu kama ruwa, mu yi alwala, mu yi magrib da isha. Ko kuma direba ya ce ya gaji, sai a ce to tsaya mu yi magriba da isha, kuma ka ɗan gincira ka huta, ka sha taramol. Ba shi suke sha ba, ka ɗan hambuɗa. To idan kuma ba mu da buƙatar tsaya, sai mu ce kada a tsaya sai isha'i, sai mu haɗa gaba ɗaya. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da in muka lura a nan, Allah ta'ala yana maganar sallolin farilla ne, sai ce wa minal laili fatahajjad bi nafilatan lak. Kuma idan dare yayi, ka tashi kai kurga da alqur'ani. Kun san kurga? Shine kai wani aiki cikin dare lokacin da mutane suna bacci. A da teloli suke kurga da masu ɗinkin hula, yanzu kowa ma kurga yake yi. Ƙarfe 2 na dare a watan azumi sai kaga kowa ma kurga yake yi. To a nan ana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bayan sallolin farilla, to nafilatan lak, kana da wani ƙari wanda naka ne kai, an wajabta maka yin sallar dare, sauran al'umma ba a wajabta mata. Shi yasa Allah ya ce laka, naka ne wannan. Idan mun ga dama mun yi koyi da Annabi kuma mun kyauta, kuma abu ne wanda ya dace. Amma mu a gare mu nafila ce ba farilla ba. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Menene suke yi? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaga wannan duka nafila ce. Wa fi amwalihim haqqun, ana sai ce lissa'il, bai ce ma'lum ba, don ma'lum na farilla ne, shi aka iyakance. Wannan gairu ma'lum, lissa'ili wal mahrum. Kenan qiyamul layl nafila ce, amma mai martaba, mai daraja, ita ke kai mutum martabatul ihsan. Kusa lokacin da Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, ya tambaye shi ma huwal islam, sannan tambaye shi ma huwal iman, sannan tambaye shi ma huwal ihsan. Sai aka ce wannan su ne maratibud din. Zaka fara shigowa musulunci kana musulmi ranke ranke, daga baya kana ƙwazo, kana himma, sai ka kai matsayin mumini. To in kana haɗa da irin su ƙiyamun laili da sadakoki, to sai ka zama cikin martabatul ihsan, wanda a lahira to ku ne za ku haɗu da manzo Allah, za ka tafi da shi haka da haka, ga gidanka ga nasa, kana makotaka da manzo Allah. In kun fito shaƙatawa, ga ka ga shi ga iyalansa. Akwai jin daɗin da ya wuce wannan? Allah ka sa muna cikin masu wannan rabo. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Idan kana tsayuwan dare, to abu ne mai yiwuwa, kuma ya yiwu ɗin tunda maganan Allah ce, Allah zai tayar da kai maqaman mahmuda, matsayi wanda ake so, ake sha'awa, ake jin daɗi, ake godewa. To wannan maganan da Allah ya cewa ka yi tsayuwar dare, mai yiwuwa ne Allah ya baka matsayi abin godewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauke ta matsayin alkawari daga Allah. Sai ce duk wanda ya ji ladan yana kiran sallah, ya rinka kwaikwayonsa har ladan ya ƙare, sannan ya yi mini addu'a, ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adta. Ka tayar da shi matsayin nan da ake godewa wanda kai masa alƙawari. Manzo Allah ya ce halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Duk wanda ke mani wannan addu'a bayan kiran sallah, ceto na ya halatta gare shi ranar alkiyama. To me ake nufi da al-maqamul mahmud? Sai malamai suka ce ceton ka roƙa masa ceton da ya samu, sai ce kai kuma za ka samu. Al-imam al-Qurtubi ya kawo fassara huɗu ta al-maqamul mahmud. Wasu suka ce ceto, Shine ash-shafa'atul uzma, zuwan da zai yi ya ce Ubangiji ina roƙonka a yanke hukunci tsakanin mutane, 'yan aljanna su je aljanna, 'yan wuta su je wuta, tsayi da ya ishi jama'a. Wanda an nemi annabawa suka ce ba su iyawa. Wasu suka ce a'a, ceto ƙarami ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗauko wasu 'yan al'ummarsa da sun riga sun shiga wuta, ya ceto su, ya fito da su, ya kawo su aljanna, wanda su ake kira jahannamiyun. Suna da wata alama a goshinsu. Ɗan aljanna za su ɗan riƙa tsegumin su wani an dawo, su wani an samu shigowa da ƙyar, ai wani ko can duniya ka san mun yi tsammani sai aka tafa. To in suka lura ana gulmar su, sai su ce ya Allah ka gusan mana da wannan alama. To shi sai a wanke masu ita, sai zan sun sade da sauran mutane, ba a gane cikin su wane ne ya zama jahannama, wane ne bai zama jahannama ba. Allah kada ka sa a yi mana wannan alama gaba ɗaya. Wasu suka ce liwa'ul hamdi ake nufi. Liwa'ul hamd shine abin nan tuta wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke riƙewa, wadda duk annabawa ƙarƙashinta za su shigo. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhra wa biyadi liwa'ul hamd adamu faman dunahu tahta liwa'i. Da Adamu har ƙarshen duniya kowa ƙarƙashin tutan nan ta yake son shiga. Da su Annabi Ibrahim, su annabi Nuh, su Annabi Musa, su annabi Isa da sauran annabawa duk cikin leman nan ta manzo Allah yake shigewa. Kyakkyawan lema ce, ba barkakkiya ce irin waccan da 'yan Najeriya suka yaga ba. Wannan lema ce mai inuwa ta gaskiya. To suka ce wannan shine al-maqamul Mahmud, tutan nan da za a bashi. Imam al-Qurtubi ya kawo wani kauli garibi. Me yasa nace garibi? Don ya zo a hadisi amma hadisin bai da kyau. Shine cewa Allah zai zaunar da manzon Allah akan kujerarsa. Imam al-Qurtubi ya kawo wannan cikin akwal, amma dai waɗancan uku sun fi inganci, sun fi ƙwari. Shine maqaman mahmuda. To in muka lura kenan annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yakan bashi wasu ayyuka da ke ƙara masa kwarjini da martaba a wurin ubangijinsa, wanda ke ƙara masa matsayi da daraja. Shi yasa da Allah ya kawo farillai namu da mu da shi, ya ce wa aqimis salata, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai ce wa min al-layli fatahajjad fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Idan ka tsayu, ka rinka tsayuwar dare, Allah zai tada kai maqamul Mahmud. Da haka mumini ana so ya rinka koyi da manzonsa wajen wannan. Man kasurat salatuhu bil layl hasuna wajhuhu bin nahar. Malamai sun ce duk wanda yake yawan sallah da daddare, to da safe Allah zai sa masa wani kwarjini, zai yana da wani baha'i, yana da wani haske da annuri a fuskarsa. To kuma ranar alkiyama masu sallan dare su ne za su tashi cikin martaban ihsani wadda za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka dai wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin sallah, kuma mun riga mun san ba abin da ya kai muhimmancin ta tun da yake ba a ba manzon Allah ita ta hanyar saƙo ba, sai da aka aiko masa da gayyata ya tafi sannan aka bashi ita. Walillahi almasalul a'la. Idan kai darakta ne, sai ka buga waya ofis ɗinka kana gida, ka ce ma deputy ɗinka ko kuma masinjanka, dala ka buɗe durowa iri kaza, ka ɗauko fayil iri kaza ka miƙa ma wani. To amma da wani aiki ya taso sai ka buga ma deputy ka je ka ce ka zo gida ina neman ka. Sai da ya zo ka ce ka je ka ɗauko makulli wuri kaza, ka buɗe durowa ta wuri kaza, ka hankaɗa, ka duba fayil mai irin kama kaza. Shin da wancan aikin da wannan wanda ka nuna ya fi muhimmanci? To kun ga ashe walillahi almasalul a'la. Allah ta'ala duk sauran saƙonni na ibada Jibril ya ce ka je ka faɗa min manzo Allah. Amma da aka zo ga sallah sai ya ce ina kiransa. Da ya zo sai ce ka je kai da jama'ar ka ku yi sallah. Wanne ya muhimmanci kenan? To muna maganan matsayi da darajar sallah. Daga cikin abin da zai nuna mana cewa sallah tana da cikakken matsayi a addini, kusan duk rukunan musulunci sun shige cikinta. Kaga Maimakon kawai ka ce ashhadu an la ilaha illallah falle ɗaya, to da yawa za ka faɗa a cikin sallarka. Sallah ta haɗa tauhidi, ta haɗa kaɗai ta Allah. Tun daga kabbara harama sai kai la ilaha illallah, ko ba haka ba? Ka zo kai ta kabbarori kana girmama Allah, ka zo cikin sajada kana ta addu'o'i kana roƙon Allah, duk tauhidi ne. To in kana maganan azumi kuma, azumi me yake nufi? Kamewa ko? Duk abin da mai azumi bai yi, mai sallah yana yin sa. Mai sallah yana cin abinci, yana ɗan gunta goro in ya zo zaman tahiya. Kaga baka cin abinci, baka shan abin sha, ka kaurace ma duk abin da mai azumi ke kaurace ma na wannan lokacin da kake sallah. In kana maganan zakka, babban abin da ke cikin zakka shine bayarwa. Me kake bayarwa? Kuɗi, ko ba haka ba? Ya ake ka samu kuɗi? Sai ka ba da lokaci. To kaga ware masalla lokaci shi ma zakka ne. A hajji ina kake zuwa? Ɗakin Allah. Mai sallah shi ma ɗakin Allah yake fuskanta. Su kaga duk rukunan na addini gaba ɗaya sun shige ƙarƙashin me? To wannan shi yasa ta zamo imaduddin, kamar da Sayyidi Umar yake ce as-salatu imaduddin. Sallah ita ce madogara addini. Don haka duk wanda ya bar sallah to shi fa ba shi ba addini. La khaira fi dinin la salata fihi. Babu alkhairi ga addini na ba a sallah cikin sa. Sannan Allah ya ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, ka fitar da ni mashiga ta gaskiya, ka sanya mani sultanan nasiran, hujja mataimakiya da takobi mai rinjaye. Mudkhala sidqin da mukhraja sidqin yana nufin cewa duk rayuwata, shigata da fitata, ko ina zan cikin da'ar Allah. Duk inda ka je zan kana da hujjar tafiya. Inda aka ganka ka shiga kana da hujjar shiga, inda aka ganka ka fito kana da hujjar fitowa, inda aka same ka kana da hujjar an same ka wurin, inda aka rasa ka kana da hujjar me yasa baka je wurin ba. Shine adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ka bani sultan, wato ka bani iko da abin taimako. Anan abu biyu ne: hujja bayyananna, takobi mai kaifi. Mutumin da yake da basira, mutumin da yake da hankali, mutumin da yake son gaskiya, hujja kaɗai ta ishe shi dawo ga gaskiya. Mutumin da ya ce a'a shi kangararre ne, fajiri ne, shi ko sai amfani da makami a tankwafa shi, sai ya duka addini ya ta kansa ya wuce. Shine muradi. Amma ba a tilasta kowa sai ya karɓi addini, amma dai ana tilasta kowa ya bari addini ya shimfiɗa iko sai ya wuce, don saƙon Allah ne zuwa ga mutane. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kuma manzo Allah ka faɗa ka ce jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, gaskiya ta zo da kanta. Wa zahaqa al-batil, ƙarya ta gushe da kanta, a tsorace a firgice ta zura da gudu ta ba da baya. Innal batila kana zahuqa, daman ƙarya mai gushewa ce ba mai zama bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ranar Fathu Makka, saboda a da gaskiya rarrafe take yi, ba ta da ƙafafu, ba ta iya miƙewa ba. Amma yanzu da irin su Umar suka shigo addini, irin su Hamza suka karɓa, sahabbai 'yan Madina suka tarbi manzon Allah, suka yi tirenin na yaƙi, suka iya, suka yi gumuzu na ɗaya da mushrikai, suka ci nasara, suka yi na biyu, suka samu kuskure, aka ci galaba kansu, suka yi na uku, Allah ya taimake su, suka yi na huɗu, aka yi na bakwai, aka yi na 13. Ko da aka zo Fathu Makka sai manzo Allah ce wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta iso, ƙarya ta riga ta gushe. Daman ƙarya mai gushewa ce ba mai zaunawa ba ce. To haka kowa ya yi taitayinsa. Man dakhala darahu fa huwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shige gidansa ba a taba shi, kuma wanda ya shiga gidan sarki Abu Sufyan ba a taba shi. Abu Sufyan ya ce a kai ku saurara menene yake faɗi. Aka ce sunanka ne ake faɗa. Ya ce a yau bayan sun ci galaba sun shigo da dawakai har tsakiyar garinmu kuma a faɗi sunana. Sai ce wallahi dai ashe daman dai kuskure ne rashin kaga addinin nan. Daga nan ya fara nadama. Kuma daman da gangan manzo Allah ya masa don me? Don yana son ya shigo. Saboda irin su zaman su waje hatsari ne.
Don ba su tafiya su kaɗai, sai sun tafi da gayya. Misali, matansa ba wadda ta musulunta sai bayan ya musulunta. Duk da cikin yayansa wasu musulunta, Ikrima ya musulunta, shi kan shi Muawiya ya musulunta, sannan yassa, ya sunanta, Habiba, Ummu Habiba, Ramla, ta musulunta. Ba ma musulunta kaɗai ba, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah yana talattufin surukinsa, yana lallashinsa ya shigo addini. Alhasil, wannan aya ta zo ne ta nuna cewa addini lalle ne sai ya tabbata. Wannan sura makiya ce, makiya ce. Kenan tun ana Makka Allah ya tabbatar ma annabinsa gaskiya tana nan tafi. Akwai ranar da za a karanta wannan aya a shelanta. Wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Allah ce muna sassaukar da abin da ke zama waraka da jinƙai daga Alƙur'ani. Ma'ana muna ɗaɗɗebo Alƙur'ani kaɗan kaɗan, muna aiko shi don ya zama waraka. Ga wa yake zama waraka? Ga mummunai. Wa rahma, kuma ya zamo jinƙai. Wala yazidu zalimina illa khasara. Amma sukan azzalumai ba abin da yake ƙara musu banda taɓewa. Ƙur'ani na sauka suna ƙara halaka. Wannan yana bayyana mana matsayi biyu daban-daban dangane da Alƙur'ani. Alƙur'anin guda ne yake sauka, amma wato satellite da ke karɓo shi ta gidan kowa ta bambanta. Sai kaga gidanka kana kallon Sunna TV ras, sai makocinka ya ce wallahi ni ta ba ta kiliya haka haka take. Sai ka ce dish ɗinka shi yadda matsala, ni ta garau take, kuma ina kama Wisal, ina kama Africa TV, ina kama Manara, ba ni da matsala. Don haka kirawo injiniya gyara dish ɗinka. Zuciyar wacce take karɓan Ƙur'ani ita ce ta bambanta. Ƙur'ani yana sauka, Sayyidi Abubakar yana ƙara imani, Sayyidi Hamza yana ƙara yin sadaukarwa, jarumawa suna ƙara miƙa wuya ga Allah da manzo don kariyar Ƙur'ani. A daidai lokacin su wancan dish ɗinsu ya yi tsatsa, ya lalace, don haka baya iya receiving da kyau. Receiver ma tsohuwa ce ta lalace, wayar kuma tana tocin. Don haka ba su iya kama tashar Ƙur'ani yadda ya kamata. Shi ne a wata ayar Allah ta'ala ke cewa wa idza ma unzilat suratun, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imanan. Sai Allah ce fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Idan aka saukar da sura, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imanan. Sai su akwai wanda zai ce to wai yanzu ku yanzu wanga abin da Muhammadu ya karanta wai bai kara kai bai kara maka. Sai Allah ce fa amma alladhina amanu fazadatum imanan. Su masu mummunai su kullun ƙara musu imani Qur'ani yake. Kullun ka zo tafsirin nan na yamma sai ka ji ka tashi da wani caji na musamman. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, amma wanda suna da cuta a zukatansu, zukatan sun yi dauda, fazadatum rijsan ila rijsihim, sai wato Qur'ani ya ƙara musu dauda akan daudarsu. Don haka dish ɗinsu ba tsatsa kawai yayi ba, ya kakkare ya lalace. Kuma dish ɗinmu yana kallon gabas, nasu yamma yake kallo, saboda haka baya iya karɓa. A ɗaya ayar Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jabiyyan laqalu laula fussilat ayatu aha'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa wal ladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunaduna min makanin ba'id. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. Da mun saukar da ƙur'anin nan da wani yare ba larabci sai su ce kash, abu guda ya hana mu ganewa, don me da ba shi da larabci ba? A ha'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu Hudan wa shifa. Allah ya ce haka da muka saukar da shi yana ba da shiriya, yana ba da waraka ga mummunai. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun, wanda ba su da imani darma aka sa aka darkake kunnuwansu. Wa hum alaihim aman, kuma ya liƙi idanunsu ba su gani. Ula'ika yanadawna min makanin ba'id, waɗannan ana kiransu daga nesa amma ba su gane ba. To alqur'ani shifa'un ne, waraka ne ga zukata. In dai kana karatun qur'ani zuciyarka ba ta tsatsa, ba ta lalacewa, kullum za ta ƙara wanki. Ƙur'ani zai ƙara wanke maka zuciya kamar sanfefa yake, wanda yake goge wato ainihin katako sai ya koma sumul sumul sumul. Haka ƙur'ani yake ma zukata. Sannan kuma ƙur'ani waraka ce ga gangar jiki. Duk wata curuta ana tawada mata alƙur'ani. Duk abin da yake damunka akwai tawada ƙur'ani da manzo Allah ya karantar a kai. Idan baka san waɗannan laƙunƙuna ba, baka iya karanta Hisnul Muslim ba, baka samu al-azkar na Imam Nawawi ba, to ka tsaya ga laƙani guda ɗaya na Ibn al-Qayyim ya ishe ka. Zan faɗe shi sau ɗaya, ba zan maimaita ba. Sau ɗaya zan faɗi. Don ke da a can kira girki ki dawo ki rungume talabijin ki kallo, ki saura. Akwai ayoyi guda bakwai waɗanda duk curutan duniya ana karanta su a kanta, kuma da izinin Allah ana samun waraka. Waɗannan ayoyin su ne Allah yake cewa cikin suratul Hijr, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Menene sab'an min al-mathani? Suratul Fatiha. Don haka duk ciwo in yayi tsanani, ɗauki ɗan kofi da ‘yan ruwa kaɗan, ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haɗa da bismillah, karanta Fatiha kafa bakwai, kowace da bismillah, ka tofa cikin ruwan nan, ba mara lahiyar ne ya kurɓa, yayyafa masa, zuba masa inda ke masa ciwo, ce ya wanke fuskarsa, ce ta shafa ga kirjinta, ka gani da izinin Allah yana samun waraka. Sai fa in ciwon ajali ne, shi kan babu magani gare shi. To ina kuma a ce ruwan nan ruwan Zamzam ne? Idan ruwan Zamzam ne abin yana ƙara ƙaimi, saboda ruwan Zamzam shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shifa'u suqmin, ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin. Ruwan Zamzam abinci ne ga mai jin yunwa, sannan waraka ne ga marar lafiya. Kun ga lokacin da kunama ta halbi wani bawan Allah, hadisi Abu Sa'id al-Khudri, sahabbai sun zo ga garin sun sauka. Al'adar mutanen da in kuka zo ga gari sai ku ce a faɗa ma mai gari an yi baki, sai ce a to a saukar da ku gidan baki. In kunu za a dama a kawo, a samar da ruwan kamawa, ruwan tsarki, a samar da ruwan sha, a ba da shimfiɗu da tabarmi, a aiko ma'aikata su share wuri su tsabtace. Sai kun gama hutawa sannan ce ku zo ku gaida mai gari, sannan ya ji me yake tafe da ku. Sana'a kuka zo yi, zumunci kuka zo yi, ko me kuka zo yi, in dai ku baƙi ne, ƙa'ida ce kwanan na uku gidan baƙin gari za ku sauka, kuma mai gari zai ɗauki nauyin ku, mutanen gari za su taimaka. To sahabbai sai suka yi tafiya wani gari na lu'umai. Kun san la'imin mutum shine wanda bai san girman kansa ba, ƙaramin mutum wanda bai iya alheri ba. Suka ce a saukar da su, aka ce ba a saukar da su. Suka ce a ba su abinci, aka ce ba a ba su abinci. Suka je suka yi wata tunga, suka kafa rumfuna, suka sauka, suka ba kansu abinci. Dare yayi sai ga wani manzo da gudu ya zo gurinsu. Dan Allah bakin nan cikin ku akwai wanda ya tawada? Suka ce me ya faru? Suka ce wallahi sarkin garin mu kunama ta ciza, kunama ta harbi sarki, kuma duk garin nan ba wanda ya iya tawada. Gwai Allah. Sai wani ya ce ni na iya, amma ku la'imai ne, mun ce ku ba mu masauki kun kiya, mun ce ku ba mu abinci kun kiya, to mu yi jinga, zan masa tawada, in kunamar ta faɗi me za a bani? Sai suka ce za a baka tunkiya. Sai ce to mu je. Sai ya tawada ya tofa cikin iko Allah, sai ƙarin kunama ya faɗi. Saboda jin daɗi sarki sai ce a duba garken tumaki gaba ɗaya a miƙa masu. Sahabbai suka ce to wai kai waye koya maka wannan ruƙiya? Sannan kuma da izinin wa ka karɓi jinga ka karanta Ƙur'ani a baka jinga?
Tawada fa kai masa da Qur'ani aka baka jinga. Suka ce wallahi cikin mu ba mai ko gargada ko kora maka su ba mai. Ya ce mu je. Suka je aka sauka da zuwa sai aka kai ƙarar saurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kira shi, ina ji Abu Sa'id ibn Mu'alla ne ko? Aka ce to kai ya aka yi haka? Sai ce ya Rasulullah, Ummul Qur'an ce na karanta mashi, Fatiha ce na karanta mashi, sai Allah ya zo ya sa kunamar ta faɗi. Sai ce wa ma adraka anna ruqya, to kai ya kai kasancewa tana amfani tana magani. Manzo Allah yana murmushi yana jin daɗi, kenan ya tabbatar da ana yi ko ba a yi. Sannan ce to ku je ku raba tumakin tsakaninku amma ku sa da ni cikin rabo. Iqsimuha wadribu li minha bisahmin. Ku raba tsakaninku amma ni ma a sa da ni cikin rabo, saboda ni ko ni ne fatawa ce abin da aka yi daidai, zaka ni ma da ni a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shi Qur'ani waraka ne ga curutoci na jiki. Saboda haka duk ciwon da ya gagari likitoci yana da kyau a yawaita karanta alqur'ani, a yawaita karanta ma marasa lafiya alqur'ani, kuma a taimaka masu da abin nan da addu'o'i na alqur'ani da addu'o'i na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda aka ci gaba za ka iske kowane ward akwai rikoda da ake ajiyewa ana sa karatun Qur'ani. Ina jin har yau ban fara wannan sakafar anan ba. Kuma yau da Sahaba Center za ta yi tunani mu sai manya-manyan rikododi misali guda biyar, mu sai ko masu DVD, mu sai DVD na Alƙur'ani na Huzaifi ko na Sudaisi ko na Minshawi ko na Husari, mu je ward na asibiti mu ce muna neman alfarma a rinka sa ma marasa lafiya, gashi nan a kunna a sa murya kaɗan suna jin abin su gwargwado. Na tabbata a irin Usman Dan Fodio University Teaching Hospital za a karɓe mu ko ba za a karɓe mu ba? A specialist hospital fa, ƙara clinic fa, duk asibitocin da muke da su na musulmi inda musulmi suke dominant za a iya yi. Likitoci kansu inda aka waye suna koya ma marasa lafiya su rinka karanta Ƙur'ani. Sai a zo a zagayo, ya jiki, ka ji sauƙi, ka samu karatun Ƙur'ani ko yau? Ce ka san karatun Ƙur'ani yana taimakawa, yana sa jiki ya yi sanyi, saboda in zuciya ta yi laushi duk gangar jikin gaba ɗayanta za ta yi dama. Haka dai ko ba haka ba? To haka kuma in za a yi tiyata, na sa a ƙasar Saudiya in za a yi maka, ya suna alluran nan da ake yi bacci, anesthesia, ana ɗora ta gajijiyarka sai a ce ka karanta qul huwallahu ahad, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yana saki qul huwallahu ahad sai dan saki kaɗan, Allahu samad sai ya saki kaɗan, lam yalid wa lam yulad sai saki, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kana gama faɗin haka yana sakan ma ita. In ma baka tashi tiyatar ba ka mutu akan me? Tauhidi. Suratul tauhid ita ce ƙarshen abin da ka karanta. To wannan yana da kyau. Alhamdulillah karatu ya zo, mun zo daidai wurin tsayawa, kuma muna tare da ƙungiyar ko kuma hukumar ba da tallafin jini ga marasa lafiya, wanda su rubuto min tun farkon azumi suna so a ba su dama su zo ga tarawihi su yi bayani. Na ce a'a, in dai kuna son bayani ku zo wurin tafsiri, nan ne wurin da ya fi dacewa. To amma kuma tambaya anan ita ce, yanzu muna azumi za mu ba ku jini? Ina wakilin hukumar ba da jini? Ku zo za mu ba ku dama ku yi bayani, amma fa ku faɗa mana, shin muna azumi za mu ba ku ko sai mun sha ruwa ko sai bayan sallah? Za mu ji muhimmancin tallafa mu marasa lafiya da jini
Ma dai takaita ku
da kuma abin da a yi zaman ka alarma ko ku biyu za ku yi magana, wanda zai yi jawabi cikin ku sai ya zauna. To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah.
Sunana Abdulkadir Isa daga ƙungiyar ba da tallafin ingantaccen jini ga marasa hukuma hukumar ba da tallafin ingantaccen jini ga marasa lafiya da ke zaune a asibitoci ba su da lafiya.
Ƙungiya ko hukuma? Eh, don ba ƙungiya ba ce, gwamnati ta kafa ta.
A wannan ƙungiya tamu tana nan, wannan hukuma tamu tana nan a nan Specialist Hospital.
Ka saba da cewa hukuma.
So Wannan hukuma tana bi ne a wurare daban-daban, wasu wurare kamar abun nan institutions, high institutions haka, da kuma masallatai da wurare dai daban-daban haka inda muka ga cewa akwai musulmai wanda za su iya taimakawa da ba da jini sadaka fi sabilillahi ga marasa lafiya. Muka yi masu bayani akan yadda muke yi da wannan jini da kuma yadda muke ba da shi ga marasa lafiya da ke zaune a asibitoci. So alhamdulillahi, mun yi mallam bayani, ya ce ya ba mu dama akan mu zo mu bayani domin mutane su fahimci cewa wannan jinin idan muka anshe shi yaya muke da shi. To saboda mutane su san cewa ba wai ka ɗebi ka anshi jini ga mutum ba ka ce ya baka jini ba tare da san cewa ga abin da za ka yi da shi ba ko kuma ga muhimmancin ba da jini. So alhamdulillahi, mukan zo mu wayar da kan mutane akan cewa su taimaka su ba da jini fi sabilillahi ga marasa.
Malam Abdulkadir, ya haƙuri kamar mai maka tambayoyi don ka takaita mana bayani. Ya sunan hukumar taku?
Suna hukumar ta muna ce mata National Blood Transfusion Service a turanci.
National Blood Transfusion.
Blood Transfusion Service. Transfusion Service.
To me fassara shi da Hausa?
Ƙungiya ce da ke hukuma ce da ke ba da ingantaccen jini ga marasa lafiya.
Hukuma. Yau.
Eh.
Ina hedikwatar ku take?
Hedikwatar mu tana nan a Specialist Hospital.
Kuna da kayan aiki da duk wanda ya zo zai ba da jini za ku ɗiba?
Eh, muna da kayan aiki da duk wanda zai ba da jini za mu je mu same shi ko kuma
Wace asibiti da wace asibiti kuke kai ma gudunmawa?
muna kai ma asibitocin kamar mu da muke cikin specialist da specialist Maryam Abacha a Teaching Hospital, WCWC, almost mai yawancin asibitocin suna zuwa suna karɓar jini a wajajen mu.
WCWC. Asibitoci. Akwai wani abin da kuke caji don biyan kuɗaɗen aiki na tace jini da tantance shi idan kun ɗibi jini ko babu?
Eh, gaskiya akwai shi, saboda hukumar mu ta ba mu damar cewa idan mutum za a anshi jini yakan zo ya ba da kawai 2,000 ne na cajin ba da jini na screening.
A yanzu ni in zan ba da jini zan biya wani abu ne ko ba zan biya ba?
A kai idan ka ba da jini, a'a, ba za ka ba da ko sisi ba.
Ni ba zan biya ba. To amma in ina da mara lafiya da nake son ku bashi jini saboda Allah.
Idan kuma kana da marar lafiya ka zo ka nuna wannan katin, wannan katin taka za mu baka ita. Idan ka nuna ta, sau wallah Allah gafara.
To ba ni. Bari in
Wato wannan katin ita ta nuna cewa tana ƙunshe da bayananka da ke cikin wannan katin na cewa ka taɓa ba da jini.
Eh.
Saboda
A to ashe a bari sai na ba su a
ga wata mala ko masu aika sun samu ba.
Eh. Wato duk wanda ya ba da jini akwai katin da ake bashi.
Eh, katin da ake bashi, wannan katin ita.
Wanda shi kuma yana da haƙƙin nan gaba ya zo ya ce ina da mara lafiya a bashi jini saboda Allah.
Eh, ina a bashi jini, eh, amma kuma akan caje shi 1,000 kawai.
1,000. To na dubu guda me yake taking care, me yake aiki da shi?
1,000 kawai aka caje. Saboda kayayyakin da ake saya da wasu abubuwa suna da yawa sosai da kuma bincike a tantance lafiyan jini shine ake.
Malam Abdulkadir Gambo ɗan jarida, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Saboda lokacin rikodin ya cika kuma muna son kasa ɗin ya zama ya tsaya daidai lokaci.
Gaskiya.
Allah ya saka da alheri. Kuma wannan hukuma shirye muke mu ba ta haɗin kai ko da yaushe. Domin me? Domin cikin mu take kuma cikin mu take aiki kuma ƴan uwanmu ne suke amfana. Ko yau ɗin nan jiya na shiga asibiti, shekaran jiya ma na shiga. Yanzu nan daga nan asibiti zan je duba wasu marasa lafiya. Duk wanda ke zuwa yana ganin halin da ƴan uwanmu suke ciki, ya san yana da kyau mu daga waje mu da adda lafiya mu zama muna kai ɗauki muna taimakawa. To tun daga hukuma wadda aka ayyana wadda za ta karɓi jinin nan ta tantance shi ta tabbatar da lafiyayye ta ba wanda ya dace mabukaci, to yana da kyau mu ba ta haɗin kai. Abu guda ya rage mu sani, cikin azumin nan ake so mu fara bayarwa ko mu bari sai bayan sallah?
A'a, ba cikin gaskiya ba, saboda ana cikin yanayi wala.
Ba cikin azumi ba. Idan an sallah sai ku biyo mu.
So in ba da uzuri wala. Allah ya nuna mana.
Eh, in an sallah sai ku biyo mu, insha Allah za mu yi gangami mu zo mu ba da jinin nan.
Allah ya yarda, eh. Gaskiya.
Allah ya ba mu lada, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya biya bukatun mu da alkhairi.
Addu'a. Allah saka.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.